Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Zahra da kanin labaran duniya.
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce gwamnatin Trump ta dakatar da matakin da aka ɗauka wanda ya baiwa Iraki damar biyan Iran kuɗin wutar lantarki. A yau ne kafofin yada labaran Iran suka bayar da rahoton cewa sojojin ruwan ƙasashen Iran da Rasha da China za su gudanar da atisayen soji a gabar tekun Iran a wannan makon. Shugaban Siriya ya yi kira da a samar da haɗin kan ƙasa da zaman lafiya biyo bayan kisan mutane fiye da 1,000 a gabar tekun Siriya, hari mafi muni tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji yadda taron Powering Africa na bana ya taɓo batun ƙulla haɗaka mai ma'ana tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka da zimmar samar da mafita ga matsalar rashin wutar lantarkin da ƙasashen nahiyar ta Afirka suke fama da ita. Bayan nan kuma Nasiru Adamu El Hikaya zai gabatar muku da shirin Dandalin 'Yan Jarida. Kuma a wannan makon abokin aikinmu Abdulwahab Muhammad a jihar Bauchi ya tattauna da wasu gogaggun 'yan siyasa a game da taron wato taron mamallaka tashoshin watsa labarai na 90 a Najeriya. Albarkacin wannan wata mai falala kuma za ku saurari tasirin watan Ramadana. Sannan daga bisani mu karanto wasu daga sakonnin da kuka aiko mana ta imel. Amma yanzu Zara za ta fara da karanto mana kashin labaran duniya na farko.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce gwamnatin Trump ta soke wani mataki da aka ɗauka wanda ya baiwa Iraki damar biyan Iran kuɗin wutar lantarki. Kakakin ya ƙara da cewa matakin da Trump ya ɗauka akan Iran na da nufin dakatar da barazanar nukiliyanta da daƙile shirinta na makamai masu linzami da kuma dakatar da ita daga goyon bayan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Trump ya sanya mafi girma matsin lamba kan Iran a ɗaya daga cikin ayyukansa na farko bayan ya koma ofis a watan Janairu. A wa'adinsa na farko, Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar nukiliyar Iran, yarjejeniyar ƙasa da ƙasa don hana Iran ɗin ƙera makaman nukiliya. Gwamnatin Amurka ta ce tana son mayar da Iran saniyar ware daga harkokin tattalin arzikin duniya da kuma kawar da kuɗaɗen shigar da take samu daga man fetur zuwa ƙasashen ƙetare domin ganin ta kawo tsaiko wajen ƙera makaman nukiliya na Tehran. Iran ta musanta ci gaba da neman ƙera makaman nukiliyan, sannan ta ce shirinta na zaman lafiya ne. A yau Lahadi, kafofin yada labaran Iran sun bayar da rahoton cewa sojojin ruwan ƙasashen Rasha da Iran da China za su gudanar da atisayen soji a gabar tekun Iran a wannan makon. Kasashen uku da ke da muradin tunkara abin da suka bayyana a matsayin mulkin Amurka sun gudanar da atisaye irin wannan a yankin a cikin 'yan shekarun nan. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ce za a fara atisayen ne a ranar Talata a tashar ruwa ta Chabahar da ke kudu maso gabashin Iran a gabar tekun Oman. A cewar Tasnim, za a gudanar da atisayen ne da nufin ƙarfafa tsaro a yankin da faɗaɗa haɗin gwiwar ɓangarorin da kuma ƙasashen da ke halartar taron. Ƙasashen Azerbaijan, Afirka ta Kudu da Oman da Kazakhstan da Pakistan da Qatar da kuma Iraki da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Sri Lanka ne daga cikin waɗanda za su halarci atisayen a matsayin masu sa ido. A yau Lahadi, shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya yi kira da a samar da haɗin kan ƙasa da zaman lafiya biyo bayan kisan mutane fiye da 1,000 a gabar tekun Siriya, hari mafi muni tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Rikicin ya ɓarke ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata tsakanin sabbin jami'an tsaro da kuma masu biyayya ga tsohuwar gwamnati 'yan tsiraru 'yan ƙabilar Alawite inda Assad ya fito. Tuni dai lamarin ya koma ƙalubale mafi girma ga dakarun sabuwar gwamnati da suka hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disamba. Ahmad Al-Shara ya ce dole ne mu kiyaye haɗin kan ƙasa da zaman lafiya gwargwadon iko, kuma idan Allah ya yarda za mu iya rayuwa tare a ƙasar nan. Ƙungiyar sa ido kan yaƙin Siriya ta ce an kashe fararen hula 745 'yan kabilar Alawite a lardin Latakia da Tartus. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan gaba kaɗan Zara za ta dawo ta karanto mana sauran labaran. Yanzu dai za mu buɗe taskar rahotanninmu daga nan Amurka, inda aka gudanar da wani taro na yini 2 a nan birnin Washington DC don tattauna yadda za a samar da mafita ga matsalolin rashin wutar lantarki da ƙasashen nahiyar Afirka suke fama da su. An duba muhimmiyar rawar da kuɗi yake takawa a harkar sauya amfani da makamashi mai tsafta a Afirka. Taron na wuni 2, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto. An bayyana mahimmancin makamashi a fannin samar da wutar lantarki, musamman a ƙasashen nahiyar Afirka, inda alƙaluman Bankin Duniya suka nuna cewa sama da mutane miliyan 600 ne suke rayuwa babu hasken lantarki. Masana sun ce lantarki yana taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da na al'umma, samun ci gaba mai ɗorewa, samar da ayyukan yi, raya masana'antu, ilimi, kimiyya, kiwon lafiya, ƙere-ƙere da dai sauransu. Tuni dai Bankin Duniyar tare da haɗin gwiwar Bankin Raya Ƙasashen Afirka AFDB suka yi wata azama da za ta samar wa mutum miliyan 300 a nahiyar ta Afirka hasken wutar lantarki zuwa shekarar 2030, wanda aka laƙaba wa suna Mission 300, shirin da ya samu karɓuwa sosai daga masu ruwa da tsaki. Wannan ita ce makamar Powering Africa Summit, wani taro na shekara-shekara don tattauna yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin an fidda a'i daga rogo. Shugaban kamfanin rarraba hasken wutar lantarki a jihar Kano a Najeriya, Abubakar Yusuf, na daga cikin mahalarta taron wuni biyun da aka gudanar a Washington DC. Ya ce akwai buƙatar Afirka ta inganta harkar wutar lantarki.
Afirka, musamman ma Najeriya, muna da buƙata na inganta harkar wutar lantarki. Wannan taro ne da aka tsara shi inda domin a tattauna matsalar wuta na Afirka, sannan kuma a ga yadda za a haɗa ƙarfe da ƙarfi tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka domin a inganta samar da wutar lantarki a wannan nahiya tamu ta Afirka. Sannan kuma a ga yadda za a haɗa hannu sosai da sosai domin a fitar da Afirka daga rashin wutar lantarki.
Chris Wright shine sakataren makamashi na Amurka. Chris ya ce makamashi ne ya bambanta rayuwar mutane yanzu da na magabatanmu.
Energy is what makes human lives different from our ancestors, just dramatically different.
Ya ce idan ka bi diddigin tarihin makamashi a duniya ko a wata ƙasa, za ka gani cewa ya ƙunshi abin da mutane suke iya cimmawa, damarmakin da ke akwai ga mutane da kuma inganta rayuwar mutane.
You trace the evolution of energy on the world or on a country, it is the evolution of human possibility, human opportunity, and the quality of life.
Idan kai kuskure wajen samar da makamashi, babu wani abin da zai kasance daidai.
It's just, if you get energy wrong, nothing else matters.
A cikin jawabin da ya gabatar, ministan makamashi na Najeriya Adebayo Adelabu ya ce ana buƙatar maƙudan kuɗaɗe don cimma manufar bai ɗaya na samar da hasken lantarki. Cikin harshen Turanci Adelabu ya ce,
The investment requirements for us to achieve this universal access is so huge, which is why we have already committed to the Mission 300 of the World Bank and the Africa Development Bank to ensure that additional 300 million Africans are given energy access between now and the next 5 years.
kuɗaɗen da ake buƙata don cimma manufar bai ɗaya na da yawan gaske, kuma wannan shine ya sa Najeriya ta baiwa shirin Mission 300 na Bankin Duniya da AFDB goyon baya, wanda manufar shine tabbatar da cewa 'yan Afirka miliyan 300 sun samu hasken lantarki.
That's 2020, 2030 year of universal access.
Adelabu ya ƙara da cewa
And I see partnership from two perspectives.
abin da ake buƙata don samun haɗin gwiwa su ne kuɗaɗen da za su taimaka ga cimma wannan manufa ta samar da hasken lantarki na bai ɗaya.
We need the financing requirement to achieve our goal of universal access to energy. And I also see technical partnership that is required, especially coming from the first world down to the less developed countries.
Sannan akwai buƙatar samun haɗaka a fannin fasaha, musamman daga manyan ƙasashen duniya ga ƙasashe masu tasowa.
This is a key requirement if we must achieve global universal energy access.
Sakataren makamashin Amurka Wright ya kuma jaddada mahimmanci da ke akwai ga 'yan Afirka su da kansu su zaɓi abin da suke buƙata. Ya ce,
Like, if you want a better human lives, we need business, mutual benefit, collaborations.
idan kuna son rayuwa mai kyau, muna buƙatar kasuwanci da duk za mu amfana da haɗin kai.
We're not going to decide what you want. You decide.
Ba mu ne za mu zaɓa muku abin da kuke so ba, ku ne za ku zaɓa da kanku.
Your citizens, your people decide what they want. We want to be your partners in technology and providing capital and partnering in any way we can to pursue that goal.
Muna so mu yi haɗin gwiwa da ku a fannin fasaha da samar da kuɗaɗen da ake buƙata da kuma haɗin gwiwa a duk yadda ake buƙata don cimma wannan manufa.
My dream is that 4 years from now, when I've got to get another job,
Taron na Powering Africa Summit na wannan shekara ta 2025 shine karo na 10, inda tun farko jakadan Amurka Troy Fitrell ya bayyana shirin sabon gwamnatin Amurka na haɗin gwiwa da ƙasashen Afirka wajen tabbatar da ƙulla dangantaka mai ma'ana da zai amfani dukkanin ɓangarorin. To, shirin na zuwa muku ne daga nan Washington DC, daga Muryar Amurka a nan Washington DC, akan mitoci 25, 35 da 41.
Yanzu ga shirinmu na gaba.
Sojojin Ukraine da masu yada labaran yaƙin Rasha sun ce dakarun Rasha na musamman sun shiga cikin bututun iskar gas domin kai farmaki kan wasu sassan Ukraine a yankin Kursk, yayin da Moscow ke yunkurin kwato wasu sassan lardin iyakarta da Kyiv ta ƙwace a wani mummunan hari. A watan Agusta ne Ukraine ta kaddamar da kutse ta kan iyakarta zuwa yankin Kursk a wani hari mafi girma da aka kai a yankin Rasha tun bayan yaƙin duniya na biyu. A cikin 'yan kwanaki rundunar Ukraine suka ƙwace yankin mai faɗin murabba'i kilomita 1,000, ciki har da garin Sudzha da ke kan iyaka, tare da kame ɗaruruwan fursunonin yaƙi na Rasha. A cewar Kyiv, farmakin na da nufin samun daidaito a tattaunawar zaman lafiya da za a yi a nan gaba da kuma tilasta Rasha karkatar da dakarunta daga hare-haren da take kaiwa a gabashin Ukraine. Garin yana da mazauna kusan 5,000 kafin mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a watan Fabrairun shekarar 2022. Likitoci sun ba da sanarwar cewa Papa Roma Francis na ci gaba da murmurewa daga jinyar rashin lafiyar numfashi ta pneumonia a huhunsa biyu bayan da ya shafe fiye da makonni 3 a asibiti. Papa Roma mai shekaru 88 yana ci gaba da samun kulawa likitoci, kuma a hankali an samu ci gaba a cikin 'yan kwanakin nan. Da safiyar yau Lahadi, fadar Vatican ta ce Papa Roma yana hutawa sannan ba zai bayyana ba a jawabinsa na mako-mako, amma fadar ta shirya rarraba bayanan da zai gabatar. Papa Roma ya sha fama da rashin lafiyar numfashi ta pneumonia a huhunsa biyu, kuma an cire wani sashi na huhun nasa tun yana matashi. Yana kwance a asibiti tun ranar 14 ga watan Fabrairu.
Zahra Aminu Fage kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC, sannan masu sauraron mu a birnin Yamai za su iya sauraron mu a tashar VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Za kuma iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo a www.voahausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin ɗan jarida.
Masu sauraro, barkamu da dawowa sabon shirin Dandalin 'yan jarida da ke duba muhimman labaru inda 'yan jarida kan yi sharhi. Sabon shirin ya sauka a Bauchin Yakubu, inda wakilinmu Abdulwahab Muhammad ya jagoranci shirin bayan babban taro na 80 na ma'abota kafafen labaru. Manyan 'yan jarida da suka hada da Ibrahim na Malam Goje, Ado Abdullahi Hazard da Ahmad Muhammad ne suka yi sharhi kan matsalolin da kafafen labaru ke fuskanta. Sunana Nasiru Adamu El Hikaya, ku kasance da mu a cikin shirin na Dandalin 'yan jarida.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin ɗan jarida.
Ga Abdulwahab Muhammad da malamai.
Zan fara da Malam Ibrahim Malam Goje. Ko me ka gani muhimmancin wannan taro ma daga fari don a nazarci wannan matsala?
Duk da cewa duk shekara akan yi shi irin wannan taro, to amma wani dandali ne ko wani fage ne da yake haɗa hancin masu ruwa da tsaki kan al'amuran da suka shafi aikin jarida, a zo a bijiro da ƙalubale da matsalolin da suke ciwa aikin jarida tuwo a ƙwarya, sannan sai a samu da mafita. Yanzu misali kamar taron wannan shekara da aka yi a Bauchi, kaga an tattauna akan yadda fasahar zamani a yanzu ta zama wani babban ƙalubale ga kafofin yada labarai. Me ƙalubale? Ku gidan watsa labarai, talabijin, rediyo ko kuma kowace irin kafa, idan ba ku tafi da zamani ba, to in Allah ya dako yanzu za tafi a barku. Idan kuna harkar gidan rediyo, kuna tafiyar da gidan rediyo ne, gidan rediyo kawai kuka tsaya, za ku tsaya akan tsarin gargajiya irin na da, kawai ku ba da labarai na rediyo kawai, rediyo zalla kawai, to insha Allah ko za a tafi a barku. Dole ne ku dama a dama da ku, ku tafi da zamani ta hanyar bullo da wasu fannoni na abin da ya shafi hotuna, na abin da ya shafi kafofi na sadarwa irin na zamani. To amma kuma kalubalen shine da yawa daga cikin kafofin yada labaran ba sa da wannan damar, ba sa da wannan ilimin, ba sa da ƙwararrun ma'aikatan da za su tafi da Wannan sabon kalubalen yanzu da yake fuskantar gidajen watsa labarai na Najeriya.
Haka ne. To Alhaji Ado, idan na dawo kanka, me za ka ɗora a dangane da irin dai bayanai da su ainihin shehu ne za mu ce na harkan jarida suka yi bayani a kai?
To, kamar da shi Malam Ibrahim Goje ya faɗa ɗin, hakan ne, amma kuma kalubalen da ake fuskanta da yanzu shine na social media da kuma kayayyaki na zamani wanda su kafafen yaɗa labarai ba su bayarwa na gwamnati musamman. Alal misali, yanzu in ana abu a wani wuri, sai ga kai tsaye social media sun aika, kai kuma sai ka tantance, ka zo ka yi editing, ka turawa editor ɗinka, sannan mai yiwuwa ma ba ɗauka ba, amma already labarin ya riga ya tafi inda zai je. Shi yasa so da dama za ka ga cewa in ka ba da labarai ka ce an riga mun gani a social media, ko kuma mun riga mun ji a wani wuri kaza, ko mun gani a jarida kaza. So irin wannan shine ƙalubale da yanzu ake fuskanta matuka a cikin harkan kafofin labarai namu na gwamnati. Kuma waɗansu an ba da fifiko kuma na ƙasashen waje, saboda su sha yanzu magani yanzu ne. Ana yin labarin zaka je shi a ko inda aka aika shi, ba kamar na gida wanda za a ce a'a, to gashi nan mu jira mu gani tukuna abin da zai kasance. Wani kuma ma sai ka yi labarin sai a ce ma a'a, sai ka an ce a'a, ai oga ya ce ka ba ajiye wani labari, ba za ka sa shi ba. To wani daga cikin ƙalubale da ke fuskanta musamman daga 'yan jarida na gida.
Haka ne. To Malam Ahmad, me za ka ce? Ga shi dai wayannan sun ba da bayanai, to kai ko me za ka ɗora a kai?
Wannan taro ya nuna cewa saboda akasari waɗanda suka taru a wajen, in ka lura za ka ce akwai kafofin yaɗa labarai musamman na gwamnati da kuma waɗanda suke wannan wuri. Wannan ya nuna maka cewa akwai buƙatan a sake zama, a zuba jari, a zuba irin kuɗin da ake buƙata a cikin aikin jarida ta yadda aikin ma zai inganta, domin ya zama da cewa ma'aikatan da duk suke aikin jarida yanzu dole sai ka zama mai hagu mai dama. In ba haka ba yanzu za a tafi a barka, kai kanka ma da kake abin da kake aikawa ma yawa ba za ma a yi da kai ba a cikin abin da kake aikatawa din. So saboda haka dole wannan taro da yadda aka yi shi ya zamto cewa babban ƙalubale shine ya za a samu labarin kafar yaɗa labarai za ta zamo tana da gaskiya, jama'a sun amince da ita, kuma ya zamto cewa irin rawar da za ta riƙa takawa tana ba da labari ne wanda zai kawo ci gaban al'umma da gina rayuwar al'umma da bunƙasa tattalin arziki da kyautata da walwala da kuma hana babbar matsalar ƙasar nan, wato cin hanci da karɓar rashawa.
Wannan kenan. Batun shine idan aka lura za a ga kafafen gidan rediyo da dai ko kafafen yaɗa labarai ga baki ɗaya, idan aka ce mallakan gwamnati ne, to za ka ga suna da nakasu. Za ka gani ko ta wajen a ma'aikatansu ba a kyautata musu, sannan kayayyakin aikin ma ba a zamanantar da su ba. Sha'anin yau akan ce duniya tafin hannunka, duniya tafin hannunka nan kana tafiya ko ina ne kawai al'amari yana nan ne kawai kana gani a lokaci. Za ka gani kamar alal misali kamar NTA wanda yake ita ne da muka sani, to amma sai ka ga yanzu kamar Channels ita ta wuce komi ma kowane shekara, wajen shekara ko na 16 kenan ita take ɗaukan kambun harkan labarai, watsa labarai. To shin kan yaya kowannen ku a cikin ku dai ya yi aiki a wannan kafafe na gwamnati, to ya kuka ga irin waɗannan al'amura da kafafen yaɗa labarai suke fuskanta ne?
To, na sake dawowa, wato matuƙar su jami'an gwamnati waɗanda suke mallakar gidajen watsa labarai ba su cire hannunsu cikin yin katsalandan wa harkokin gudanarwa na yau da kullum na gidajen watsa labaransu, talabijin, rediyo ko jaridar karantawa ba, an ringa zama haka kenan. Yanzu alal misali, yanzu kake ba da misali cewa ba sa da cikakken yanci na abin da ya shafi watsa labarai, musamman abin da ya shafi wani abin da ya shafi ko suka ko kuma fito da wani abu na nakasu na koma baya na gwamnati. To kaga sabanin ɓangaren 'yan kafofin watsa labarai masu zaman kansu, shi yasa ma yana daga cikin dalilan da yasa zaka ga idan akwai wata jam'iyyar siyasa da take mulki a jiha, to jam'iyyar adawa, babbar jam'iyyar adawa ita wannan jiha da za ga ta fi mu'amala da gidajen watsa labaran da ba na gwamnati ba. Saboda me? Saboda nan ne za a ba su dama su yi duk abin da ya kamata su yi wanda bai saba doka ba, bai kuma wuce ka'ida ba. Saboda haka ni shawara ta, gwamnatocinmu a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka su ba da cikakken yanci na hakika. Me cikakken yanci na hakika? Su saka wa gidajen watsa labaran su mara.
Ma damar dai ba za su kauce ka'idar aikin jarida ba, a ba su dama su yi abin da ya kamata. Wannan shi zai ba wa mutane ƙarfin gwiwar ji ko kuma kallon irin waɗannan gidajen watsa labarai.
Ƙarin abin da shi Malam Ibrahim Goje faɗa, kamata.